السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan kuma ina baku haƙuri bisa ga zuwa na a makare. Wannan ya faru ne saboda ban sami yanayi na ƙoshin lafiya da zai sa in zo a lokaci ba. Kuma duk da haka na bi ta gidan Malam Abdulwahab don ya zo a madadin kansa da ni, amma kuma shi ma yana cikin matsalolin da ba zai iya zuwa ba. Da haka dole na taho a daddafe, don kila waɗanda suka zo daga wurare masu nisa idan ba su ji sauti na ba za su ga cewa ban kyauta musu ba, kuma ba tare da sun ji ƙwaƙƙwaran dalili ba tsakani da Allah. Wannan shine kawai abin da ya kawo ni. Babban abin da aka ce za mu yi magana a kai a cikin wannan haɗuwa ta mu ta yau, mu'amala. To amma ba zai iya yiwuwa ɗin ba kamar yadda na riga na faɗa muku. Abin da kawai nake so in tunatar da mu cikin takaitattun mintuna har kafin lokacin da za ku har haɗa abin da ya sauƙaƙa na taimako, ina so in tunatar da mu abin da na sha maimaita mana shi a wani lokaci a wurin karatuttukanmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam ya kuma fifita shi a kan sauran halittu. Ya ce wa laƙad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika mun girmama ɗan adam, sannan mun ɗauki ɗan adam a cikin teku da kuma kan fako. A cikin teku ta hanyar hore masa kayayyakin sufuri na jiragen ruwa manya da ƙanana, wanda ke zirga-zirga da ɗan adam daga wannan gaba zuwa waccan gaba. Mun ɗauke shi a sarari ta hanyar hore masa dangin ababen hawa waɗanda ake amfani da su tun da, kamar raƙuma, dawaki, shanu da makamantansu, da kuma waɗanda ake amfani da su a yau a zamanance, wanda ɗan adam ke yin amfani da su domin cinye tazarar tafiya daga wannan gari zuwa wancan gari. Warazaqnahum min at-tayyibat, kuma mun arzuta ɗan adam ɗin nan min at-tayyibat, daga dangin abin da ake kira at-tayyibat, shine dukkan wani dangin abinci ko abin sha wanda yake na halal, wanda baya ɗauke da guba da za ta yi barazana ga rayuwar ɗan adam, sannan baya lalata hankalinsa ko rikita masa lissafin kwakwalwarsa. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, mun fifita ɗan adam akan da yawa cikin abin da muka halitta. Ɗan adam ne halittar da domin sa ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar da ababen more rayuwa masu ɗimbin yawa a cikin ƙasa. Domin mu ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa ƙasar kanta. Domin mu ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake saukar da ruwa. Domin mu ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke fitar da tsirrai. Don mu Ubangiji ta'ala ya halicci dabbobin da ake kira dabbobin ni'ima. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Al an'am suna nau'ikan dabbobi guda huɗu: tumaki da awaki Da kuma shanu da raƙuma. Ubangiji ta'ala ce ya halicce su ba don kowa ba sai don ku bil adama. Lakum fiha dif'un wa manafi', kuna da abin da ke ɗumama jikinku fiha a cikin waɗannan dabbobi, wa manafi' kuma kuna da dangin amfani mai ɗimbin yawa game da waɗannan dabbobi. Abin da ake kira cewa abu mai ɗumama jiki, da gashin waɗannan dabbobi ne ake sarrafawa ko a yi bargo ko safa ko riga ta sanyi ko hula ta sanyi ko abin rufa da sauran makamantansu. Sannan madara da ake samu ta shanu aba ce wadda ke ɗauke da sinadarin da ke ɗumama jiki. Wannan ke sa ka ga makiyayi bafulatani a cikin dajin Allah, duk ruwan sama na damina, duk malka-malka da ake yi, baya da wani babban tufafin da zai lulluɓe jikinsa ya kare shi daga farmakin sanyi, amma amfani da madarar dabbobi ke sa baya kamuwa da mura. Wannan ke sa ka gansu lokacin sanyi na hunturu ba sa kamuwa da mura, saboda a jikin madarar nan ta shanu akwai sinadarin da ke sanyaya jiki, ta yadda sanyin da ke shiga daga jiki, wato yake ɗumama jiki nake nufi, sanyin da ke sanyaya jiki, sinadarin da ke ɗumama jiki ɗin ya kai matuƙa ta yadda zai iya daidaita yanayin jikin ɗan adam, a samu abin da ake kira attawazun tsakanin daraja ta sanyi da kuma daraja ta zafi, ta yadda ba zai kamu da cuta ko laulayi ba. Shine lakum fiha dif'un wa manafi, sannan ga dangin amfani mai yawa. Wa minha ta'kulun, daga cikin su ne kuke ci, su irin waɗannan dabbobi. Sannan kuma tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, wato suna ɗauke da kayayyakin nauyi, kaya da kuke ɗorawa a bayansu, ko ku yi laftu, ko ku sa a taiki, ko ku yi dukkan abin da za ku yi, su kai muku zuwa gari mai tazarar nesa waɗanda ku ba za ku iya kaiwa ba inda kanku dai. Dukkan wani Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi su domin girmama ɗan adam da karrama shi. Don haka ne a takaicen takaicewa waɗansu malamai ke cewa shi ɗan adam shine sayyidul ka'inat, wato shine shugaban dukkan kasattattu, shine shugaba cikin halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Ko shakka babu darajarsa ba daidai take da ta dabba ba, domin an yi dabba ɗin dan shi ya mori da ita. Ko shakka babu darajar ɗan adam ba daidai take da ta aljanu ba, domin a cikin aljanu babu manzanni, babu annabawa sai a cikin bil'adama. Ko shakka babu darajar ɗan adam ta ɗara ta sauran dangin halitta. Inda ma malamai suke tattaunawa ko ake kai kawo ɗin zantuka shine wane ne yafi falala tsakanin ɗan adam da mala'ika. Amma duk da haka zance mafi inganci wanda dalilai za su karfafe shi, ɗan adam ne ke da falala da daraja sama da mala'ika. A nan gurin idan na ce ɗan adam ina nufin a matsayinsa na jinsi, ba a matsayin mu na ɗaiɗaiku ba, don ba za a ɗauke ni ba yanzu ni yadda nake, ko a ɗauke ka kai da kake saurare na a ce kafi mala'ika Jibrilu ko kafi Mika'il ko kafi Israfil. Amma ko shakka babu a cikin jinsin ɗan adam ne aka samu annabawa, aka samu manzanni, aka samu ma wanda Allah ya ambace shi da cewa shine kalifansa a ban ƙasa, shine annabi Adam alaihi salam. Saboda girman darajarsa aka samu mala'iku suka faɗi suka yi sujada a gare shi. Kuma a cikin 'yan adam ɗin ne aka sami shugaban annabawa, cikamakin manzanni, farin jakada, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine sayyidul makhluqin gaba ɗaya, shugaban dukkan halittun Allah. Dukkan wannan daraja da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam, ya karrama shi, ya fifita shi, za ta ci gaba da ɗorewa ne a matsayinsa na mai daraja a nan gidan duniya, mai daraja a gobe kiyama, idan ɗan adam ya yi amfani da ɗan adantaka ɗinsa ba tare da ya mayar da kansa ci baya ba, ba tare da ya yi da baya da baya ya nemi komawa sahu na dabbobi ba, koma wani lokacin ɗan adam ya kasa kaiwa ga dabba. Yaya ɗan adam zai yi ya ci gaba da tsare siffarta ta ɗan adam, kar ya kasa dabba, kar kuma su yi kunnen doki shi da dabba? Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halitti ɗan adam ɗin da wannan matsayi, cikinmu ne Ubangiji ta'ala ya turo manzanni domin mu mu ‘yan adam ɗin, rusulan mubashirin wa munzirin Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Wa ma nursilu mursalina illa mubashirin wa munzirin wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bihi al-haqq wattakhadhu ayati, zuwa ƙarshen aya. Domin mu ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafai da ke kunshe da shari'a, littattafan da muka san sunansu da waɗanda ba mu sani ba. Babu wani annabi a ban ƙasa face ya zo da littafi, illa iyaka bayanin sunayen littattafan da aka bayyana mana. Zabura ce kaɗai ta Annabi Dawud alaihi salam, da Attaura ta Annabi Musa, da Linjila ta Annabi Isa alaihi salam, da kuma Alƙur'anin da aka baiwa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan manzanni da suka zo da littattafai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar, bai saukar da su ba haka kawai ba tare da wata manufa ba, bai kuma turo da manzannin ba haka kawai dan a tarihi a ce an taɓa yin waɗansu mutane sunansu annabawa, cikinsu akwai Shu'aibun da aka tura birnin Madayana, ko Annabi Musa alaihi salam, ko Annabi Isa kaɗai. Wannan ba ita ce manufar ba. Babbar manufar turo da manzanni shine dan mutane su yi musu da'a, su riƙi shiriyar da suka zo da ita. Kowane annabi a zamanin da aka turo shi, shi kaɗai ne ke da wuƙa da nama a hannunsa ta hanyar shar'anta al'amura da tsara dokoki da umarni ko hani na yadda ya kamata ɗan adam ya gudanar da rayuwarsa. Da haka Ubangiji ta'ala ce wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Da ɗai ba mu taɓa turo da manzo ba sai dan mutane su yi masa da'a da izinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To bin wannan littafi da aka turo a kowane zamani da ka samu kanka a ciki, da riƙe shiriyar manzon da aka turo a zamaninka, shine abin da zai lamunce maka zama a matsayin ɗan adam ɗin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karrama, ya mutunta, ya kimanta, ka yi rayuwa mai daɗi a nan gidan duniya. Kamar yadda bijirewa wannan littafin da aka turo a zamaninka, kaucewa tsarin manzan da aka turo maka, shine zai mayar da ɗan adam ya ci baya, ba ma wai su yi kunnen doki da dabba ba, har ya kasance ya kasa kaiwa ga dabba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Araf: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ya faɗa cikin Suratul Furqan: inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ya faɗa a cikin wata surar daban: wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru mathwan lahum. Waɗannan ayoyi guda uku dukkaninsu abin da suke nunawa ɗaya ne, cewa ɗan adam akwai lokacin da zai iya zawantowa ya samu kansa daidai wa daida da dabba, ko kuma ya kasance ya kasa kaiwa dabba. Ba domin komai ba, idan ya kasa bin shiriyar da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita, ya kasa bin koyarwar da Alkur'ani mai girma ya kunsa, sa'ilin nan zai samu kansa a matsayi na ci baya, wanda ya sauko daga daraja ta ɗan adam ɗinsa zuwa ga wani matsayi daban, imma dai daidai wa daida da dabba kamar yadda Allah ta ce inhum illa kal an'am, imma kuma ya kasance ya kasa kaiwa gare ta, balhum adallu sabila, wato ya mafi dabba dawowa ƙasa da kuma wato ainihin ƙaramin matsayi. Don haka ya ‘yan uwa, a matsayinmu na bil adama, babban abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke nema a gare mu, bautarsa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba. Dukkan abin da aka yi a gidan duniyan nan na kayayyakin da muke moruwa da su a cikin rayuwarmu, abinci ko sutura, wurin kwana ko abin hawa, matar da za ta ɗauke wa namiji kewa ko namijin da zai ɗauke wa mace kewa, dukkan waɗannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar mana da su ne don mu samu sukunin yi masa bauta ɗin, ba wai don saboda su ne sanadiyar halittar mu ba. Ba wai Ubangiji ta'ala ya halicce mu ba ya zanto wai manufar halittar shi ne Dan mu ci, mu sha, mu yi sutura, mu gina gidaje, mu hau abin hawa, mu samu matar da za mu shakata da ita. Kawai a ce dan wannan ne Ubangiji subhanahu wataala ya halicce mu, ba dan wannan ba ne ba. Ubangiji ya halicce mu ne dan mu bautata masa shi kadai ba tare da mun hada shi da kowa ba, dan mu bi tsarin koyarwar manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da abin da ya shafi ci, da abin da ya shafi sa da sutura, da wurin kwana. Dukkan waɗannan waɗansu ababai ne da aka halatta wa ɗan adam su domin ya kasance ya mori da su, kuma ya samu ƙwarin gwiwa da kazar-kazar ɗin yadda zai yi wannan abin da aka halicce shi, shine bauta. To da wannan ne a yau kuma wannan abin da aka halitta a matsayin abin da zai tallafa mana mu yi bauta, sai da yawan mu muka mayar da shi kamar dama an halicce mu ne domin sa. Kai ka ce an halicce mu domin mu ci mu sha kaɗai da sutura, kamar an halicce mu ne kaɗai domin mu gina gidaje, kamar an halicce mu ne kaɗai domin mu mori da sauran kayan rayuwar duniya. Wannan ita ce manufar ta yadda idan mutum ya zo duniya ba tare da ya yi ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ba, kamar ya yi zuwan banza, ƙarshe yana jira a tambaye shi dan mai baka yi ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ba. Don haka abin da nake so in ja hankalinmu bayan dukkan wannan muƙaddima, muna cikin wani irin lokaci da yanayi wanda kowane ɗan adam babban abin da yake buƙata a wurinsa, ya zai ya samu sa'ada, ya zai ya samu walwala da kwanciyar hankali da hutun zuciya. Amma hanyar da zai bi wajen neman kwanciyar hankali ɗin da hutun zuciya ɗin da walwala da shaƙatawa, ya kasa gane wace hanya ce. Akwai wanda zai tsammanin babban abin da zai tabbatar masa da walwala da hutun zuciya da kwanciyar rai shine ya zai ya samu dukiya. Inda ya samu dukiya, bukatarsa ta biya. Matuƙar ya ɗara sa'a a fagen neman kuɗi, yana da manƙudan kuɗaɗe a ajiye a banki wanda ke iya sayan abin da ya ga dama da su a lokacin da ya ga dama, yana ganin wannan ita ce gaya ta sa'ada ta bani Adam. Ya kai makura kenan a wajen kwanciyar hankali da walwala. Da haka wanda ya ɗauki wannan a matsayin aƙida zai ta neman kuɗi nan ta kowace irin hanya, ta hanyar ƙwace, ta hanyar sata, ta hanyar damfara, ta hanyar 419, ta hanyar alkawarin ƙarya, da dukkan wata hanya da yake ganin in ya bi zai samu kuɗi ko mummunanta, yana ganin in ya samu daga baya hankalinsa ya kwanta, ya san yadda zai yi sasanta shi da Ubangiji. Saboda haka aikin da ya sa gaba kenan. Wannan ta sa amana ta yi karanci a cikinmu, wannan ta sa ayyuka na ɓarna suka yi yawa a cikinmu, sata da fashi da makami da algushu wajen sayar da hajar mu a kasuwa, da yin rantsuwa ta ƙarya, domin kowanne ya makance gani yake kwanciyar hankalinsa a duniya shine ya kasance yana kuɗi. Wani kuma bai hararo kwanciyar hankali a cikin samun kuɗi ba. Babban abin da ya hararo kwanciyar hankali a cikinsa da walwalar zuciya shine ya zai ya samu mulki ko mukami. Mulki wanda yake na gargajiya, ko da kuɗi ya bayar a naɗa shi, shine shantali, shine ga yaƙi, shine wane na wani gari ko na wata masarauta ko na ƙauye. Yana ganin idan ya yi wannan ya samu wani tsumma ya zagaye kansa da shi, ya taho ana cewa yallaɓe, ana darewa, gashi nan ya taho shine shantalin gari kaza, ko ga yaƙin gari kaza, ko ɗan masanin gari kaza, ko galadiman gari kaza, ko wane ne ɗin gari kaza, hankalinsa ya kwanta. Da haka duk yadda zai yi nemi wannan matsayin, zai tara kuɗi don wannan matsayin, zai yi tsafi don wannan matsayin, zai binne jaki da ransa don wannan matsayin, ya binne sa da ransa don wannan matsayin, ya yi dukkan abin da zai a duniya don ya kai ga wannan matsayin, don yana ganin idan ya kai ga wannan matsayin ya kai makura ta kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi. Wani kuma bai hararo sa'ada da kwanciyar hankali a mulki ba. A inda ya hararo ko ya leƙo kwanciyar hankali da walwala a wurin ya mace ne. In dai ya sami ya mace wadda yake da sha'awa ya kwanta da ita, bukatarsa ta riga ta biya. Akan mace zai bayar da dukkan dukiyarsa, akan mace zai iya rasa hasarar, ya yi hasarar mukaminsa da matsayinsa, Zai iya zubar da dukkan wani girba da mutunci da kima da yake da shi kan ya dace da wance. Kuma in yayi takara da wani akan neman wance, zai iya wa wani kowane irin sharri, ko ma ya raba shi da rayuwarsa, ko ya sa a kore shi daga aiki, ko dukkan wani abu akan wannan ya mace din. Dangane yake samun wance a tsawon waɗansu mintuna ko awanni ya shakata tare da ita, ya riga ya gama samun kwanciyar hankali da walwala a rayuwarsa. Wani kuma baya ganin kwanciyar hankali a nan, a inda yake ganin kwanciyar hankali a sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, dukan wani sabon kaset da zai kunno kai a cikin kasuwa na wani shahararren makaɗi a gida ko a waje, na goge ne, na kutugi ne, na dundufa ne, molo ne, taushe ne, kotso ne, ko kuma a'a kaɗe-kaɗe ne da waƙe-waƙe na ƙasashen Indiya ko Amerikawa ko waɗansu mutanen da wani lokacin ma baya jin yarensu, zaginsa aka yi, cin mutuncinsa aka yi, shi dai matuƙar tsirkiya ta yi ƙara ya ji, bukatarsa ta biya. Akwai wanda wannan shine bukatarsa, yana ganin ruhi da kwanciyar hankali yana cikin wannan. Lokacin da yake jin gogen ko yake jin algaitar ko jita ɗin ke motsawa, a wannan lokacin baya tuna kowa a duniya, ba kuma ya tunanin komai a duniya. Gani yake yana cikin wata duniya daban wanda ba mai tarayya da shi a ciki sai mai tunani da hankali irin nashi. To kaga wani wanda yake kallo a matsayin sa'ada, wani kuma ba wanda yake kallo a matsayin sa'ada ba. Abin da yake hangowa a matsayin sa'ada da kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi shine sha kayan maye, ya samu giya ya sha ya bugu, ko ya zaƙa tabar, ya zuƙa tabar wiwi, ko ya shaƙi sholisho, kawai ya rinka ganin kamar yana tafiya akan gajimare, ya rinka yawa mutane kallon hadarin kaji, yana ganin mutane biyu, yana tafiya yana kallon inuwarsa, yana tafiya yana kallon kafaɗar dama da kafaɗar hagu haka, sai yana ganin kwanciyar hankalinsa kenan. A wannan lokacin ya hau, ya fi ɗan sarki sarauta, ya fi gwamna da jiniya jin daɗi a rayuwa. Lokacin da ya zuƙi tabar wiwi ko ya kora giya, ya yi marisa, ya bugu lilis, yana ganin ƙarshen sa'ada kenan a rayuwarsa. Bai damu ba. A wannan lokacin gani yake shi ɗan sarki ne. Wani ɗan uwa yake bani labarin cewa wani mashayi ya sha ya bugu, ya taka mota daga wani gari za shi wani gari, yana cikin buguwarsa sai ga kuma wani gwamna ya taho da jiniya, ana masa jiniya, irin motocin nan da ke gaba masu fitilan nan da sojoji an lulluɓo kai da bindiga. Ya ce kawai sai tuna fa cewa shi fa yanzu ɗin ya fi ɗan sarki sarauta, saboda shi ma a buge ke lilis. Ya ce to yau za a yi tsiya, na ga wanda ya fi mulki tsakanin ni da gwamna. Kawai ya danna motar sai ya nufi inda gwamnonin suke, ya kansu yan escort ɗin na malam da suka dare, gwamnan baya dare, wannan baya dare. Ya kalli kansa ya ce ashe akwai wanda ya fi gwamna gwamnati. To kaga a nan gurin in bayan da yana cikin wata duniya daban wadda ba irin tamu ba, ya za a mutum ya yi irin wannan taron aradu da ka? To mai irin wannan gani yake wannan shine kwanciyar hankalinsa da jin daɗi da morewa, babu abin da zai kwantar masa da hankali sama da wannan. Akwai kuma wanda yake tunanin sa'ada da kwanciyar hankali da samun walwalar zuciya wajen ɓata lokacinsa wajen kallon wasanni, wasa kowane iri, in ma kallon ƙwallon kafa ne, a'a basketball ne, badminton ne, kowane irin wasa, wani damba na gargajiya ya je yana ihu yana kallo, wani wrestling, wani kokowa irin ta cikin gida, wani kokowa irin ta Turai, wani wasan boxing, wani zai je wasan sunoka tun da ƙarfe 9 sai ƙarfe 3 ta yi na dare ba tare da ya farga ba. Gani yake a cikin wannan kwanciyar hankali take, wani dara, wani karta, kowanne da irin jarrabar da ya samu kansa a ciki. Kuma gani yake wannan abin shine kaɗai jin daɗin rayuwa, ba abin da za ka yi ka more a duniya sai wannan. To amma ƙarshe idan ka bi kowanne a tafarkinsa da yake kai, akan abin nan da yake tsammanin cewa shine rayuwa mai daɗi take a ciki, Ka samu wanda ya shekara 5 ko 6 yana yi, ka tambaye shi wace irin sa'ada ka samu daga lokacin zuwa yau, wallahi idan zai yi wa kansa adalci zai ce ban samu komai ba. Ka samu wanda kawai aikinsa ya bi mace, ya bi budurwa, ya bi bazawara, ya bi matar aure, ya bi 'yar karama, ya bi 'yar tsaka-tsakiya, ya bo da take cikakkiyar mace ta san abin da take, ya bi shashasha susuwa 'yar talla, ya bi kwaila, ya bi wadda babu komai a kirjinta ma sai irin abin da ake cewa ta fara kirgen dangi, maman da ke kirjinta ma din bai wuce kan botun ba. Duk ya bi waɗannan. Ka same shi ka ce masa dan Allah ka samu kwanciyar hankali, kana jin ka gamsu yau baka sha'awar ya mace, zai ce maka sam. Ibn al-Jawzi a cikin littafinsa Saidul Khatir ke cewa inda za a tarawa mutum matan duniya gaba ɗaya, ya kasance ya neme su gaba ɗaya, kowace ya je da take, sai guda ɗaya kawai ta zo ta wuce ta gabansa a ce amma ban da wance, ita ce kaɗai bai sani ba. To sai ya rinka tsammanin tattare da wance akwai abin da sauran matan duniya ba su da shi. To dan saboda haka in dai wannan da ya zaka bi dan ka samu kwanciyar hankali, zinace zinace, neman karuwai ko ƴan mata ko ƴan talla ko menene, wallahi babu yanda za a yi ka samu sa'ada a cikin rayuwarka. Hankalinka ba zai kwanta ba, ba za ka samu walwala ɗin ba. Wanda kuma ke tsammanin kuɗi ke kwantar da rai, kuɗi ba sa kwantarwa da mutum hankali, kuɗi ƙara tayar maka da hankali suke yi. Na taɓa buga mana misali kuma na sha faɗa mana cewa a yanzu daga cikin mu nan wurin talakan da sai ya fita zai samu naira 20 ko 50 da kyar, irin jin daɗin da yake ciki ya fi wanda manyan attajirai suke ciki a garin nan. A nan gurin yanzu zai zo zuwa wa'azi, bayan an tashi ma shi har yanzu lokacin bacci bai ba, ya je gindin mai shayi a yi ta hira da shi a ɗora, a gama ya je can gurin, a gama ya je can, barci ya ɗauke shi, ya tashi ya tafi gidaje ya kwance sa cikin kwanciyar hankali. In kana so ka haɗa shi da tashin hankalin farko a rayuwarsa, ana tashi daga wa'azin nan yana shirin zai shiga gida, kirawo shi ka ce wallahi wani Alhaji ne ya aiko ga zakka ta naira 100,000, an ce taka ce 100,000. To tashin hankalinsa na farko ya zai yi ƙirga, don kuɗi irin wannan ba su taɓa shiga hannunsa ba a dunkule. Babban bala'insa na farko kenan, ya zai ƙirga. Na ɗaya kenan, idan ya ƙirga ɗin inda ba wanda zai gan shi lokacin da yake kirga, to ya za a yi shi kuwa ina zai shiga inda wanda kullum a waje yake ina zai shiga. Na biyu, a ina zai ajiye kafin gari ya waye, da kuma idan an gari ya waye da me za a fara. Wannan kuɗin baya son in ya je gida matarsa ma ta sani dan bala'i tukuna. Kaga babban masifa ta farko kenan. To da me za a fara gobe da safe, kuma ya za a yi kar wani ya gane, a iya cin hatsi a babboye a daddafe. To babban abin da ya fi wannan bala'i, inda bukatarsa a duniya ita ce naira 50,000, yanzu da ka bashi naira 100,000 sai bukatarsa ta zama naira 500,000. Domin duk wanda yake gidan haya idan ka tambaye shi me babban matsalarka a duniya, zai ce babban matsala ta a ce Ubangiji ta ala ya hore min gida nawa, ko da a karkasara ne, dan guntun gatarinka ai ya fi ba ni a karkasara kake ne. Ko a ina ne, ya ce ai ko ɗan ƙarami ne, ai ko da kwata na samu ya ishe ni. Daga lokacin da ka je ka bashi gida kwata mai ɗaki uku, ɗaya ɗakin nashi, ɗaya na matarsa, ɗaya na yara. Idan ka tambaye shi yanzu ya buƙata ka da ta rage ma a duniya, ta ce wallahi ina ma dai mutum ya sami gida mai ɗaki huɗu dan mutum ya ƙara aure. Kullum da mace ɗaya kaman fasto. Idan ya ƙara ɗayan zai zo da bukatan ƙara ta uku, idan ya ƙara har zai zo bukatan ƙara ta huɗu, idan ya ƙara ta huɗu zai bukatan ina ma kuma ɗakunan yara guda biyu ne, dan ɗakin maza daban ɗakin mata daban, yara a cakuɗi maza da mata ɗaki ɗaya. Ana nan to kuma idan mutum ya baki ma ba inda zai kai su kwana. Ana nan ya samu duk wannan buƙatar, to kuma gida kamar a can wajen inda babu titi, karan faɗi suna wata unguwar ƴan unguwar da suke da su nake, gida a can ƙasa inda babu titi, ina ma dai gidan a bakin titi ne ko kaza ne. Haka matsala za ta ci gaba da kasancewa a cikin rayuwarka har ka mutu, burinka ba zai mutu ba akan kuɗi. Ku nuna mun wani attajirin da burinsa ya mutu akan kuɗi, ya ce daga yau na je matuƙa, na je Sidratul Muntaha, bana buƙatan komai, bana buƙatan ƙari. Babu shi.
To ashe kuɗi ba sa kwantar da rai. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa matsayin dukiya matsayin banɗaki, dole sai da ita ko yaya, ba a yin gida a manta da banɗaki. Yace to amma idan ka samu dukiya daidai wadda za ta ishe ka abinci, sha da sutura da riga da ɗakin kwana, ya ce kuma sake nema har ta makantar da kai, kamar mutum ne ya shiga ban ɗaki ya gama boli kuma sai ya zauna a ciki ya ki fita, ba ya zama shashanci ba. Yace to haka idan ka mayar da abin ya kasance dole sai ka abin nan ɗinsa, dole ne sai da kuɗi, sai an neme su ko ta wace ta hanyar ta da Allah ya shar'anta, amma mayar da su shine ilahun ya ubad, wani Allah da ya zama abin bauta. To shine kuskuren da muke samun kanmu cikin rayuwa, kuma ya kasance har mutum ya mutu gurinsa bai cika ba. Ba dan fashin da gurinsa ya cika wai dan saboda yau ya yi operation ɗin da lalle ya samu waɗansu maɗuɗin kuɗi. Ranan da ya fi samu da yawa, lannan da ya fi samun talauci a cikin zuciyarsa. Zai wadata ta fuskar hannu, amma zuciya tana ƙara talaucewa. To shine abin da attajirai suke samun kansu a ciki. Kaga mutum ya yi sama ya yi sama wajen kuɗin, amma zuciya tana nan cikin talauci, ya zai kar su ragu, sannan kuma daga baya sai sun ragu, sannan kuma hankalinsa bai kwanta ba. Idan ka bi mace haka ba za ka samu wannan kwanciyar hankalin ba, in ka nemi kuɗi haka ba za ka samu kwanciyar hankalin ba. Haka dukkan wanda yake mai neman abin nan, akwai wanda kila ya shiga siyasa, babban abin da yake so ya za a iya zama kansila. Tun da ya zama kansila yanzu ya ɗana kuɗi, a lokacin Obasanjo an ƙara kuɗi, albashin kansila ya kai 130,000 da wani abu, ga kwangiloli da za a yi riƙa samu, ga kaso a ƙaramar hukuma da sauran kasafi. Yanzu kowane kansila so yake ya zai ko dai ya riƙe matsayinsa ko ya zama chairman na local government din. Dukkan chairman din local government ya zai ko dai ya riƙe matsayin kare kubuce, ko kuma ya zanto ya samu matsayi sama da wannan. Duk gwamnan jiha ya zai ya riƙe wannan matsayin ko kuma ya samu matsayi sama da wannan, guri ko ba zai cika ba. To haka dukkan wannan yake, ba abin da ke kwantar da hankali in dai wai kuɗi ne ko ƴa mace ko sarauta ko mukami. Kuma samu wanda yake shan barasa din, ya sha ƙwaya din, ya daddauje dukkan shi gaba ɗaya, menene ka ribata a cikin rayuwarka? Ba abin da kake ƙara kanka illa damuwa da baƙin ciki, baƙin ciki na dindindin. Yan mintunan da kake buge ɗin nan ne ka fita daga cikin duniyar mutane ka shiga cikin duniyar raguna da tumaki da awaki, shine kake jin akwai shaƙatawa. Daga lokacin da ka farfado, ga bala'in yunwa, ga rashin kokobo da talauci, ga shi kana tafiya kana wari, ga jin haushin jama'a, ga hasada, ga keta, ga mugun nufi, ga jahilci na rayuwa da na addini. Shikenan sai ka samu kanka cikin halin kakanika yi, karsa inda zaka sa kanka. Don haka ya jama'a, a takaicen takaicewa, dukkan abin da muke tsammanin shine zai tabbatar mana da kwanciyar hankali a duniya, sawa'un wannan abu ya mace ce, sawa'un wannan abu dukiya ce, sarauta, dukkan abin da muke tsammanin shine zai zame mana sanadiyar kwanciyar hankali a rayuwar duniya, in dai ba riko da addinin mu ba, wallahi ɓata lokaci ne, kuma hankalinmu ba zai taɓa kwantawa ba, ko ba za mu taɓa jin daɗin rayuwar ba. A daidai lokacin da Najeriya ta fi kowane zamani kuɗi, a daidai lokacin Najeriya kuma ta fi kowane zamani wahalar rayuwa. Don kuɗi a Najeriya shine wannan shekarun na ƙarshe da muke ciki na Najeriya ɗin nan. An zo an yi bajet na shekara ta 2000 da ta wuce akan cewa mai ana sayar da kowace ganga a kasuwannin duniya na man fetur kan dala 18. Kafin a kai rabin shekara a bara ɗin sai da ya kasance ana sayar da mai dala 35 zuwa da shida, wato wajen dala 18 ta karu a kai ɗoriya a kan nada. Shin rayuwar mu karuwa ta sake yi wajen jin daɗi da walwala ko karuwar wahala muka shiga? Karuwar wahala muka shiga ne zuwa yau. Ba inda aka samu jin daɗin. Saboda menene? Asalan kuɗi ba su suke kwantar da rai ba, mu ko mun ɗauka su suke kwantar da rai. Akwai al'amuran da suke kwantar da hankali da walwala a cikin rayuwa wanda bayanin su zai zo, in mun bi su za mu samu kwanciyar hankali. Amma in ba su ba, duk abin da za mu yi na kama kama hankalin mu ba zai kwanta ba. Illa iyaka mutum zai ɓata kansa lokaci ne. Kuma ya kai ɗan uwa da kake tsammanin samun ya mace matashiya yar autan mata ya kasance kana fasikanci da ita shine abin da zai kwantar ma da hankali, ko ya kai da kake tsammanin ka samu kuɗi ta hanyar ƙwace da sata da sane da dukkan wata hanya ta ha'inci shi zai kwantar ma da hankali. Tambayi dukkan wani mai sarauta da yake ganin ita za ta kwantar masa da hankali, da dukkan wani mai wani abu, duk abin da ka ji daɗin sa fa a jiya, sawa'un mace ce, a'a wani abinci ne mai ɗanɗano a baka ko abin sha mai ɗanɗano, a yanzu da muke yau Talata, abin da ka ji daɗinsa jiya Litinin yanzu baka jin ɗanɗanonsa a bakinka.
Ya riga ya wuce. Ai ba ma maganan wai jiya Litinin ba, ai an yi nisa da yawa. Abin da ka ci abinci ɗazu-ɗazun nan, abincin rana na lagwada, ka ji daɗi, ka more, ka shakata, a yanzu ba ka jin ɗanɗanon a bakinka. Abin da kawai ya rage shine hisabin da ke jiran ka ranar tashin kiyama, in abin halal ne ko in haramun ne. Domin in kai ka manta, mala'iku ba sa mantawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Duk abin da ka sani ya riga ya wuce kenan. Litinin din da ta wuce jiya shikenan ta wuce, ba za ta sake zuwa ba har tashin kiyama. In ka ga Litinin ta zo, to ta mako mai zuwa ce ko ta makon da ke bin bayansa, amma ita Litinin din jiya da muka yi ta riga ta wuce. Abin da muka yi a ciki an riga an lissafe, yana gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kowanne ɗaya daga cikin mu za a ce da shi karanta abin ka ranar tashin kiyama, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Saboda haka wace dabara ta rage wa dan adam, wani irin tunani ya rage wa dan adam ta yadda za a gane kaifin hankalinsa da basirarsa, yaya zai ya gyara ayyukansa munana a jiya, ya kasance yau an samu ci gaba sun ɗan yi kyau, gobe a ƙara samun ci gaba su ɗara na yau, jibi kuma su ɗara na gobe? Shine abin da zai tabbatarwa da ɗan adam sa'adarsa. Babban abin da ke kwantar da rayuwar ɗan adam shine bin abin da Allah yake so cikin alƙur'aninsa, bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cikin hadisai mai ingantattu. Ubangiji ta'ala ce: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'a. Lalle waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka, wato zukatansu suna samun natsuwa ne da ambatan Allah ta'ala, zikirullahi, ambatan Allah ta'ala. Ala, ku saurara ku ji, bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa, suke samun walwala da kwanciyar hankali. Allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Zikirullahi din kuma shine alqur'ani. Alqur'ani ba kuma karanta shi kawai da rera shi kadai ba, karanta shi tare da fahimtar abin da ya kunsa na ma'ana, tare da sata a cikin aiki. Dan ka gane zikiru ana nufin alqur'ani, Allah ce: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. An gane ko? Da haka zikirullahi shine alqur'ani, kuma da shine Ubangiji ta'ala ya magana cikin cewa: wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Wa man a'rada an zikri, dukkan wanda ya kawar da kai gabarin zikirina, gabarin ayoyina, gabarin alqur'ani na, yaji ya ƙiji, ya fahimta ya ki aiki, a'arda an zikiri, ba ruwan shi da alqur'ani, ba da kowace irin alaka ta kusa ko ta nesa da alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle a nan gidan duniya yana da rayuwa mai kunci. Kar ka ɗauka rayuwa mai kunci sai an gan shi baya da abin hawa, yana tafiya kafa ba takalmi da faso, ko babu tufafi, ko ba gida mai kyau. Da katon gida ɗin, da motar shiga, da mata ɗin a ciki, da kuma kowane irin dangin kayan abinci da kayan sha a ciki, amma tare da haka Allah ya yi alkawari fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle yana da rayuwa mai kunci. Tashin hankalinsa ya fi naka. Wallahi tashin hankalin da wani basaraken yake ciki, ko wani gwamnan yake ciki, ko wani chairman na local government yake ciki, ko wani attajiri yake ciki, ya ninninka tashin hankalinka kai talaka da idan ka ga mai gidan haya kake goya dan baka da abin da zaka biya. Tashin hankalin da yake ciki yafi naka. Fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci. Shi wannan kunci tsatsar zuciya ke haifar da shi. Ita kuma tsatsar zuciya, abin da ke sa zuciya ta yi tsatsa, da Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ayyuka ne na sako da suke yin yawa a cikin maganganu da ayyuka munana, sai su sa zuciya ta yi tsatsa. Idan ta yi tsatsa kuma sai ta yi kunci. Idan ta yi kunci ko mai ita ya kasa samun kwanciyar hankali, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, amma ya kasa samun kwanciyar hankali. Ya so nawa ne a Turai za ka ga mutanen da sun samu ci gaba na rayuwa, sun sauƙaƙe rayuwa, sun yi na'urori, sun yi komai, amma sai ka ji an ce mutum ya rataye kansa, ya rasa me yake masa daɗi.
Sai ka an ce wani ya nemi alfarma gwamnati ta kai shi gandun daji a sa shi keji ɗaya da gwaggon biri, wai ya ga yaya biri ke rayuwa. Ya kasa samun mai ke kwantar masa da hankali. In abin hawa ne, an hau abin hawa, an hau kumbo, an je duniyar wata, an sauko, ba a samu kwanciyar hankali ba. Kayan cin abinci ne, an ci na halal, an ci na haram, an ci alade, an ci mushe, an ci komai, hankali ya ki kwanciya. Ya mace an nema, an yi fasikancin, an yi a tsaye, an yi a kwance, an yi a tsuguna, an yi dukkan tsayar da za a yi. Ɗa namijin an kafa ƙungiya ma ta ƴan luwaɗi a duniya, an rasa yadda za a yi, an sha maye, an yi komai, hankali kuma ya ki kwanciya. Kuma so ake dole sai an samu kwanciyar rai. Ita kuma kwanciyar ran tana cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ka bi Allah kafin hankalinka ya kwanta. Wallahi duk mukamin da zaka samu a duniya baka bi Allah ba, hankalinka ba zai kwanta ba. Fa inna lahu ma'ishatan dankan, mutum yana cikin rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama, mu tashe shi ranar tashin kiyama yana makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Shi da kansa zai ce ya Ubangiji, yaya aka tashe ni makaho bayan ko da ina gani? Qala, Allah ce da shi, kazalika atatka ayatuna fa nasitaha. Kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka sai ka ƙyale su, baka karanta su ba, baka yi aiki da abin da ke cikin su ba. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma haka yau za a ƙyale ka cikin azaba. Wa kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi, kamar haka ne muke yin sakamako ga dukkan wanda ya ƙetare iyakar Allah. Wa lam yu'min bi ayati rabbi, bai yi imani da ayoyin ubangijinsa ba. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, azabar gidan lahira ita ce mafi tsanani, ita ce mafi wanzuwa akan dan adam, dan in ta zo ta zo kenan, dan adam ba zai fita ba daga ciki. Wa ma hum bi kharijin minan nar, ga dukkan wanda ya mutu akan kafirci. Da haka ya uwa, as-sa'adatu kullu sa'ada, kwanciyar hankali na dindindin yana cikin bin Allah, yana cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya matasa, kwanciyar hankali tana cikin bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda shaidan ke yaudara a duniya irin matashi, wai gani yake yanzu lokacin sa ne, akwai saura nan gaba, kuma baya da tabbas din wannan nan gaba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce, abin da kake ciki yanzu shine lokacinka. Gobe da jibi da gata dukkan sa gaibu ne, baka da tabbas a kansa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wata rai da ta san me za ta yi gobe, ba wata rai da ta san a wace ƙasa za ta faɗi ta mutu, kuma a wani lokaci mutum zai mutu. Amma sai shaidan ya rinka ruɗan matashi, ya rinka ruɗan matashiya, ya rinka ganin cewa kamar shi kenan an zo kenan dindindin. Kana nan a haka a haka, shaidan kullum aikin sa ya ƙawata maka rayuwa, kuma ya nuna maka lokacin na da tsawo, more ya zo, more yanzu in ya so gobe ka tuba, jibi da gata ka tuba, yanzu lokacin ka ne, bari in ka kwana biyu ka yi furfura ka tuba. Dukkan mu nan gurin da waɗanda muka tashi tare a nan unguwar Fagge, kowa ya san cewa a nan ɗin nan duk nan kewayen nan babu gidan da ban shiga ba da, amma yanzu babu gidan da na isa in shiga. Duk nan gurin tun daga nan idan ka ɗauko bakin plaza daga nan gurin ka gangara har ka je ina ne, babu gidan da bai shiga ba nan gurin, babu duk nan gurin dogon layi ɗin nan ba gidan da bai shiga ba. Amma yanzu babu gidan da na isa in shiga sai da izini ko? Amma da babu izini sai dai kawai in shiga tsakiya. Ka san yaro sai ya shiga ma ko haɗe da ya ce salamu alaikum, in ma kana sa kaya sai ya gama ganin ka zai ce salamu alaikum. Ina amfani wannan sallamar? To kaga kenan ashe lokaci na tafiya kenan a cikin rayuwa, lokaci na tafiya. Saboda haka kar dan adam ya tsaya ya ruɗi kansa, sai dan ya riga ya ruɗe ka. Ko musamman matasa daga cikin mata, ba wanda aka fi yaudara a duniya irin ya mace. Don saboda ita mace ta tashi cikin ado kamar da Allah ya faɗa, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. An ɗabi'antar da ita kan son kwalliya da ado. To kuma son kwalliya da ado ɗin nan da son burgewa shine abin da ake yaudaran ya mace da ita. Ba abin da mace take so a duniya irin ka faɗa mata kalma guda biyu, wallahi ina son ki. Ko ƙarya kake wasu ta ɗauka gaske ne. Wallahi kina burge ni, kai wallahi kin yi kyau. Da waɗannan kalmomin masu daɗi kowane saurayi ɓata gari ke farautar dukkan wata budurwa wadda take mai ƙananan shekaru. Wai ana santa, wai ai ta burge, wai ai ta iya ɗaura ɗan kwali, wai ai ta iya tafiya. Da haka za a yaudare ta kuma a kai ta kuma sai a baro ta. Kuma ita rayuwar ta takaitacciya ce. Dan rayuwarki ta tun daga shekara 1 Har zuwa shekara 13 rayuwa ce ta kwaila. Ke ma in ana jin daɗi a duniya sai dai ki ji labarin wai ana jin daɗi, amma me jin daɗin baki sani ba, sai dai ki faɗa dan takalidi, dan kawai ni ma an kwaikwayi mutane na ji sun ce duniya da daɗi, amma ya aka yi ma kika san akwai daɗi? Me jin daɗi ma ke ya ake a ji daɗi baki sani ba. Daga lokacin da ta kai shekara 16 ta fara ganin kanta, idan ta zo wajen madubi tana kallon kanta yaya take, za ta daɗe ta yi wajen minti 40 tana shafa jambaki da hoda. To lokacin nan ne fa rayuwar ta fara ganin ita wata ce. To a wannan lokacin ne kuma kowane ɗa namiji ki kai miki hari, ya kai miki hari da ido, ya kai miki hari da harshe, ya kai miki wawara da hannu. Idan har kika saki kika shiga cikin damkarsa kuma, to dole ɗayan biyu ne. Ko dai ya kasance a wannan lokacin ki ƙyale kanki a haka ba tare da wani matakai na tsaro ba, kin kai baliga, matakar za ki kulla alaka da wane da wane da wane, kuma sai an gane ta hanyar juna biyu. Don Ubangiji ya fifita ɗa namiji da zai yi abinsa babu fallasa, amma ke kan dole a ganki da juna biyu, kuma kowa ya san ba ruwan yankari kika sha ba, akwai dai wani abu da ya faru, sawa'un an shar'anta ko ba a shar'anta ba. To gudun kar wannan fallasar ta same ki, dole kuma sai ki ɗauki waɗansu matakai na shaiɗan sakamakon huɗubar shaiɗan. Ya za ki sha ƙwaya don kar ki juna biyu? Ya za ki dabara iri kaza, ki dabara iri kaza, ki dabara iri kaza. To duk ƙwaya da zaki sha da allura da zaki amfani ko lub ko dukkan wani mataki na ya namiji da ɗa namiji kai ya kusance ki amma ba za ki samu juna biyu ba, to wannan kuma yana da side effect nashi. Zai haifar miki da waɗansu matsaloli, kama daga canji na yanayin jinin al'adarki wanda Allah ya sa ya zanto ɗabi'a ta dindindin. Ummu na Aisha za ta damu lokacin da ta jinin al'ada, manzo Allah ya ba ta haƙuri ya ce ya zaki shay'un katabahu Allahu ala banati Hawwa. Al'amari ne da Allah ya rubuta ya kaddara cewa sai ya faru akan dukkan zurriyar gidan Hawwa inda ya mata ne, ya kika iya da ranki? To a lokacin nan dole ki samu wani canjin yanayi, kuma wannan sai ya ƙara muna naki. Ko baya ga haka, in kin yi alaka da wane, kin yi alaka da wane, a haɗa ki da bata ta alaka da kowa ba ko sai da mijinta na aure. Ke wadda kika yi alaka da mazaje da yawa da baki san adadin su ba, ba ta hanyar aure ba, idan kina yar shekara 25 a duniya, ga wadda ta yi alaka da namijinta kaɗai na aure tana yar shekara 30 a duniya, ratar ku shekara 5, amma idan an gani sai a ɗauka ke ce kika girme ta, saboda ke maza sun riga sun kashe miki gargada, sun riga sun muna ki kuma sun gama da ki, lokacin ki kuma ya riga ya wuce. Kuma dukkan ɗa namiji mace na yi masa kwarjini idan bai taɓa saninta ba a matsayinta na mace. Shi yasa waɗanda suka iya fasikanci suka ƙware a duniya suke amfani da mata don nemo asirin waɗansu ƙasashe a wurin waɗansu mutane da suke riƙe da akwatuna na asirin wannan ƙasashen. Sawan asiri ne na tsaro, sawan asiri ne na ilimin kimiyya, na ilimin fasaha, sai a amfani da mace ta ƙulla ƙawance da wani mutum don a samu labari ta wajensa. Amma sirrin shi ne katta yadda ya fasikanci da ita, don daga lokacin da ya fasikanci da ita ya ga daina ganin ta da mutunci, ba yadda za a yi faɗa mata asiri. Amma ta yadda yana ganin adanta da kyawunta da murmushinta, ko fuska ma suka ce ta daina ba shi fuska, yana yawan ganin fuskarta. Saboda yin abu na burge ka, ka zara masa ido, ka zara masa ido, ka zara masa ido, sai ka gano kai a can gurin fa akwai wata yar kwana kwana daga wani dan ƙwarza ne a can gurin, saboda yau da gobe. To amma ya za a yi da ya fara kallon fuska na jin daɗin ta, a dan juya a kaɗa masa gashi baya, ya za a yi yana kallon can a juya can, sai ya kasance kullum ana cikin gurantar da shi ne, ai insha Allah da za a haɗu, ai za a haɗu. Wajen cewa za a haɗu ɗin nan sai ta kwashe dukkan labari da take so ta samu a wajensa. Dan tun yana kangarewa za a haɗu, ya to za a haɗu, tun yana kangarewa ba zai bata labari ba, har sai ya bata labari wai dan a haɗu din ko da so ɗaya ne a rayuwa. To daga lokacin da ɗan namiji ɗin kuma ya haɗu, ke shi kenan baki da kima kuma baki da daraja a wajensa. Kai kuma daga lokacin da kai wannan abin da aikin banza ɗin kuma shi kenan fa, da kai da wanda bai taɓa yi ba duk ɗaya, kuma zunubin yana nan yana jiran ka. Domin yanzu ka gama da wannan abin da shaidan zai ƙawata maka wannan. Me ke sa wani mai neman mata wani lokacin kaga yana bin wata mace, ko inuwar su ka kalla da inuwar matarsa da inuwar wannan wanda yake nema, inuwar matarsa za ka ɗauka a inuwa ma kawai, amma ya mace akan wanci. Ƙawatawa ce ta shaitan. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum.
Fasaddahum anis sabili wa kanu mustabsirin. Shedan da ke ƙawata musu munanan ayyukansu har ya kautar da su daga tafarki na gaskiya. Kaga mutum na bin matar da bata kai rabin matarsa ba a matsayi da kima da daraja. To don haka ya ƴan uwa, babban abin da nake so in kiraye mu, wannan yanayi da muke cikin rayuwar mu ta yau kusan duk a cikin ɗimuwa muke. Da yawa ɗimuwan nan ba wai ta samu cewa gama garin mutane ne kaɗai ba, a'a, ta shafi gama garin mutane, ta shafi keɓantattun mutane. Ɗimuwa ce da ta shafi masu sarauta da masu kuɗi da 'yan kasuwa da matasa da dattijai da 'yan tsaka-tsakiya, ta shafi hatta waɗansu daga cikin malamai. Babu abin da zai fitar da mu daga cikin wannan ɗimuwa ta rayuwa da kuma mu samu sa'ada da kwanciyar hankali da walwala a cikin rayuwa, wallahi sai mun koma mun bi Allah, sai mun koma mun bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kawai abin da zai fitar da mu daga cikin wannan ɗimuwa da muke ciki. Ka yi tunani tsayi tsakaninka da Allah, akwai ranar da ta taɓa fitowa ta faɗi baka ci ba baka sha ba? Ina jin in an samu wannan a rayuwa za ka iya ƙirga wannan ranaku, sai dai ka ce kila wata rana ka ci ne sau ɗaya ko ka sha sau ɗaya saboda azumi ko saboda wata larura ko dan saboda ka nema baka samu ba. Kowace rana ka tabbatar sai ka ci sai ka sha kowace rana, kuma wani ma sai ya kusanci ya mace, in ma ta hanyar halal ko ta hanyar banza. To amma kamar yadda kullum sai ka ci sai ka sha, to akwai wata rana kuma da ta fito ta faɗi baka koyi alkur'ani ba koyi hadisi ba, kila su suka fi yawa a cikin rayuwarka. Kullum fa sai ka ci sai ka sha baka taɓa yin fashi ba. Amma ga waɗansu ranaku, ga waɗansu watanni da suka shuɗe a cikin rayuwarka, baka taɓa tsaya ka koyi ko daidai da aya ɗaya ba, kai ko rabin aya, kai daidai da wal fajari, me ake nufi da shi, ko me hikimar da ke cikin wannan rantsuwa da alfijiri, menene lokacin da ake kira alfijir, yaushe ke farawa, yaushe ke karewa, me hikimar Allah ya rantse da shi, ko wal asri, me ake kira da al'asru, shin shine lokacin la'asar ko wani lokaci ne na daban, da yaushe yake fara, yaushe yake karewa, wani awanni ne ke shiga cikin kalmar al'asru, sannan me yasa Allah ya rantsuwa da shi. Daidai da wannan a ce ka koya a cikin rayuwarka a kowane yini. Kullum a ce ka koyi kalma ɗaya, in aka yi sati kalma 7, in aka yi wata kalma 30, in aka yi shekara ka koyi kalma 360 a cikin kamus ɗinka na addini. Shekara 4, shekara 5, yau shekara nawa kana cikin musulunci? Daga lokacin da ka balaga zuwa yau, shekarunka nawa da balaga? Wani ya shekara 40 da balaga, wani ya shekara 50 da balaga, wani 60, wani 25. Me ka koya cikin addini? Kullum sai ka fita kasuwa, amma ba kullum kake zuwa wurin karatu ko wajen masallaci ko wajen malami ka koyi addini ba. Kullum sai ka fita office, makwarraka a office kai shekara 30 kana yi a maka ritaya, ka dawo ka zauna kana shan inuwa gindin bene kana karanta jarida kuna zage-zage, ce jiya aka yi aiki amma yau ai sai aika aika, kai din ma jiya ai aika aikan kai da baka koyi addini ba. Shine a cikin rayuwarka ka zauna kana karɓan fansho daga ratuti, wani rana baka, wata rana an haka daga haka nan haka gangara kuma ka mutu, shikenan fa ka tafi, ba maganin dawowa. Haka in kasuwanci ne ma, ka samu kuɗin ka yi attajirin, ka yi gine-ginen, ka yi gine-ginen, wata rana dole kana ji kana gani ba za ka iya fita kasuwar ba. In ya mace ce gurin ka fa, a daidai lokacin da ka kasa ka kai ɗan shekara 60 70, a daren da za ka mutu saura minti 5 ka mutu, a wannan daren wata ta balaga fresh one, wani ɗa namiji bata san shi ba. Sai kai in kana so yanzu ka neme ta da aure, amma ba lokaci, saura minti 5 ka mutu. Kana da sadakinta, kana da ɗakin da zaka ajiye ta, kana son ta, matashiya ce, yar autan mata ce, mai kaza ce, mai kaza ce, ga ta ga ka, tura a aure ka kawo ta ba lokaci, saura minti 5 ka mutu. In mota ce ko abin hawa ko suturan yayi take ɗauke maka hankali, a shekaran da zaka mutu lokacin za a fito da wani sabon yayi na mota, sabon yayi na sutura, sabon yayi na dukkan wani abin yayi. Ga kuɗin kana da su in kana son yi, amma babu lokacin. Saura minti 10 ka mutu, ga kuma yayin sabuwar mota, ga kuɗinka a banki gida da waje. To wanne za a fasa, mutuwar ka ko yayin? Masu yayi za su yi yayin su ko ba kai, kai ko mutuwa za ka mutu ko ba su, ba abin da za a fara a ciki, ba abin da za a fasa.
To idan mutum ya san akwai irin wannan kuma yana tunani da hangen nesa da basira, to dan me mutum zai motar da kansa wajen neman sa'ada cikin abin da babu sa'ada, wajen neman walwala da kwanciyar rai cikin abin da babu walwala da kwanciyar rai? Hankalinka ba zai kwanta ba. Ka yi shekara aru kana yi kuma hankalinka bai kwanta ba. Don saboda haka kira nake yi gare mu cewa mu farga, mu koma zuwa ga Ubangijinmu. Babban abin da zai tabbatar da mu a matsayin 'yan adam masu kima da daraja shine bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da zai dawo da mu ƙasa shine idan ya kasance mun kauce wa tsarin Allah, mun kauce wa tsarin manzon Allah, to a lokacin nan fa ko da mi kunnan doki da dabbobi ko mu zanto ƙasar dabbobi. Shi yasa Ubangiji ta Allah ke cewa wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru maswal lahum. Kafirai suna ci su shakata su more irin yadda dabbobi suke ci su shakata su more, amma ƙarshe wan naru maswal lahum, wuta ita ce makomarsu. Kaga dai in ci da sha shine buƙatar ka, ragon gidanka ba yana ci da sha. In ɗauke kewa da ƴa mace ne buƙatar ka, ragon gidanka ma a garke yana yi. Bambancin naka daban nashi daban. To a nan gurin da abin da ka ɗara shi kana karɓar saƙo daga sama, littafin da Allah ya saukar da shiriyar manzon sallallahu alaihi wasallam, da wannan sai ka ɗara dabba ɗin. Da zaran ka ƙi wannan to ka dawo daidai wa daidai da ita kenan, ko ka dawo ta ƙasa da ita. Shine wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kulun kama ta'kulul an'am wan nar maswal lahum. Lalle ne a cikin kowane yini ya dan uwana musulmi, irin yadda za mu fita kasuwa mu je mu yi awa 5 ko 6 wajen neman kuɗi, wani lokacin mu kwan 40 ba ma nan, mun tafi Kotono, mun tafi Abakaliki, mun tafi China, mun tafi Japan, mun tafi America, mun tafi wata ƙasa ta duniya. Irin yadda muke fita yaƙin neman zaɓe cikin ƙauyuka, saƙo-saƙo, lungu-lungu a ƙananan hukumomi don tabbatar da ƙuri'ar ƙauyawa don mu samu matsayi mu ɗare. Irin yadda muke dukkan waɗannan al'amura, don me ba ma yin irin wannan don saboda abin da ya shafi addininmu? Addinin nan fa shine tabbas. Mulkin nan na siyasa daga lokacin da aka tashi aka waye gari soja yayi baigila, ka san tsiya ta faru a ƙasa, ya riga ya ƙare fi kamar an yi ruwa an kafe ne. To dan me ba za mu ba Allah ba? Dan me ba za mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Yana da wahala ƙwarai da gaske ga mutumin da ya saba sabo lokaci guda kawai ya canja kansa ya zama wani dan ƙaramin amirul mu'minina. Ni ma bana neman kaina da wannan, bana neman yan uwana da wannan, amma abin da muke neman kanmu da shi shine ya zami ayyukan mu na sabo mu kalle su guda 10, cikin wanne yafi girma mu bar shi yau, sannan mu ɗauki wancan gobe, sannan mu ɗauki wancan jibi, kafin wata mu samu tuba taubatan nasuha daga munanan ayyukanmu. Amma abin da ke lamun cewa mutum tuba bayan ya tuba, ta iya ka ji wa'azi ya ratsa ka, lalle abu kaza bai dace ba, ki ji wa'azi ya ratsa ki, abu kaza bai dace ba, yaya za ka yi tuban ka ta dore? Tuba tana dorewa ne idan mutum ya hango girman wanda ya sabawa shine Allah. Kar ka kalli ƙarancin zunubi ka ce zunubin ai dan kaɗan ne ma, dan kawai kaza da nake, kalli girman wa ka sabawa shine Allah subhanahu wataala. Sannan kuma bayan wannan mutum ya kasance in ya tuba daga zunubi iri kaza, to ya yanke alaka da abokanansa da suke irin wannan aikin tare. Domin matuƙar baka yanke alaka da irin waɗannan abokanan ba, za su sake mayar da kai ruwa. Amma idan ka yanke alaka da su, ka yi waɗansu sababbin abokanai waɗanda ba wannan ce ɗabi'arsu ba, to wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Sai mutum ka kaucewa waɗancan abokanan na da, sai in tilasta haɗa ku. Ke ma mace sai ki kaucewa wannan mugayen ƙawayen naki na da, sai in tilasta haɗa ku. Ba ta ne ku yi gaba ba. Idan an haɗu salamu alaikum za a gaisa kwana 2 kwana 3 kwana da an yi maganganu da suka ɗoru akan gaisuwa, duk abin da zai biyo bayan gaisuwa shikenan sai a yanke kuma sai to sai mun haɗu sai mun tafi inda za ni wuri kaza. Sannan abu na uku shine sai ka dumfari inda makaranta take. Akwai alkhairi mai yawa a cikin masallatai. Shi yasa manzo Allah ce ahabbul biqa'i ila Allah masajid. Cikin wurare inda Allah ya fi ƙauna su ne masallatai. Sai ka kulla alakar ka da wani masallaci na kusa da kai wajen yin salloli guda 5 a yini cikin jam'i, wajen sauraron ko nasiha ko karantar da wani littafi da malami ke yi. Kana kai kanka wajen awannin da zaka kai kana sauraron wannan, Ya rage maka awannin da kake amfani da su wajen wancan ayyukan barna din. A hankali a hankali sai kai ka saba da wannan sabuwar rayuwar da ka ɗauka kanka. Shagaltar da kanka da dukkan wani aiki na alkhairi, ka baiwa sana'arka muhimmanci. Duk inda za ku haɗu, ko dai harkar sana'arka, ko sada zumunci tsakaninka da abokananka ko ƴan uwanka, ko harkar addininka, zikiri, karatun Qur'ani, hailala, kawai ka rikide duk abin da zaka zama. Mutane da za su ce ka zama ustazu ko, to ka zama ustazu sai me? Kuma a cikin cewa fa ka zama ustazu akwai kimanta da darajantawa. Yara ne matasa suke ganin da an ce ustazu kamar an gama da kai, kila ma ƴan mata ba za su so ka ba. To amma a cikin ustazu akwai mutuntawa, domin kowa a duniya yanzu ka je za a yi sallah da kai da aka yi da ustazu ne a cikin group ɗin waɗanda su ba ustazai ba, lokacin sallah ya ce a yi sallah, wa za a ce ya wuce gaba? Ustazu. A ce ustazu wuce su wurin Allah za a an san kai ne ka cancanta ka wuce gaba, a ja a tafi wurin Allah ɗin. Su sauran kowa ya da shi, hai gaskiya yana da datti ba za a je da shi ba. Kowa ya san in ka shiga motarsa mota alfa ce ba za ta kai ko ina ba, amma kai ustazu wuce a tafi. Ta kaga wannan kimantawa ne da darajantawa. Jama'a, a gaskiya ban yi tsammanin zan iya yin maganganu masu yawa ba, to amma saboda ƙarfafa mun gwiwa da kuka yi na saurare da kuma ba ku baje kun tafi ba har lokacin da Allah ya sa na zo, to wannan shine ya bani ƙwarin gwiwa har na samu faɗin abin da na faɗa. Kuma na tabbatar yan uwa da dama sun rubuto tambayoyi wanda nake ganin sai mu takaita a haka. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Gaskiya tambayoyin da aka rubuto ba kowanne za mu amsa ba, sai wacce muka ga muhimmiya. Mai tambaya farko yana cewa, don Allah malam, ina neman fassara wannan aya: huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Yana neman fassara wannan aya. Tambaya bi kai ɗaya za ita wannan kurin za mu amsa.
Wannan aya tana cikin suratul Baqara. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shine wanda ya halicci dukkan abin da ke cikin ƙasa domin amfaninku ko mutane. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ya halicci duk abin da ke cikin ƙasa don ku mutane. Thumma stawa ila sama, sannan Ubangiji ta'ala ya nufaci sama, fasawwahunna sab'a samawat, ya daidaita su a matsayin wato ainihin sammai guda bakwai, ya daidaita halittansu, ya ƙarfafe su, ya gina su a bisa ga wani tsari mai ban ƙaye. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi Allah shine wanda yake masani game da komai. Lafazin istawa a nan gurin ba yana nufin daidaitar Allah ba ne akan al'arshi, duk da yana da wannan ihtimalin, amma yana nufin alqasdu kenan, domin istawa lokacin da kalmar ila ta biyo bayansa yana nufin alqasdu, ay qasada ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Amma da yayi ta'addi da harfin ala, kamar a ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa thumma stawa ala al-arshi, to wannan shi ke nuna Ubangiji ya daidaito akan al'arshi, wanda ayoyi guda bakwai ne cikin Alkur'ani suka nuna haka. Ɗaya cikin suratul Araf, ta biyu cikin suratul Yunus, ta uku kuma cikin suratul Ra'ad, ta huɗu cikin suratul Taha, ta biyar kuma wato ainihin cikin suratul Furqan, ta shida kuma cikin suratul Sajda, ta bakwai cikin suratul Hadid. Dukkan su kowace Allah ya nuna ya daidaita akan al'arshi daidaita wadda ta dace da shi. Amma sun mastawa ila sama da ke cikin suratul Baqara tana nufin alqasd, kamar yadda Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari ya fassara. Wallahu a'lam.
Dan uwa yana cewa meye matsayin wanda yake shafa gabansa sannan ya mani, wato yana tambaya akan hukuncin al-istimna.
Wato mutum yayi wasa da gaban shi har ya fitar da mani, yin haka din a cikin addinin musulunci haramun ne. Mai yin wannan ya kamata ya tuba, in bai tuba Ubangiji ta'ala na iya kama shi da azaba gwargwadon wannan girman zunubin nashi. Kuma abin da ake kafa hujja da shi wajen haramcinsa shine faɗin Allah ta'ala a inda yake yabon mumunai, ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun.
Wato su mummunai suna tsare farjinsu, suna kare al'aurarsu. Mummunai maza da mata haka suke. Illa ala azwajihim, mummune namiji baya bayyana da al'aurarsa sai ga matarsa, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman su ya mallaka na kuyangi, irin waɗanda ake mallaka ta hanya shar'antacciya a musulunci. Fa innahum ghairu malumin, idan mutum ya kusanci matarsa ko kuyangarsa to bai zama abin zargi ba. Sai Allah ce fa man ibtaga wara zalika, dukkan wanda ya nemi biyan buƙata ko ma bayan haka, fa ulaika humul adun, to irin wannan su ne masu ƙetare iyakar Allah. Wato abin da ake nufi dai, dukkan mutumin da ya nemi ya shakata ko ya ji daɗi har ya fitar da mani daga bansa, ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ba ta hanyar kuyangarsa ba, kowace irin hanya ce, to sunanta haramun. Tun daga wasa daga gaba, ka yi wasa daga banka ko wani ya yi maka, ko har ka kai ga saduwa ga wata mace ko wasa da ita, haramun ne. Sai dai darajar zunubin ne wani ya fi wani, amma dai dukkaninsu sun yi tarayya kan cewa haramun ne. An gane ko? Akwai hadisai da ake rawaito cewa dukkan wanda yake wasa da gaban shi zai tashi ranar tashin kiyama wai tafin hannunsa yayi ciki. Wannan hadisan dukkan su da'ifai ne, ba su da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dai wanda gauranci yake damun sa, shawarar da manzon Allah ya baka ɗaya ne daga cikin biyu, ko dai ka aure ko ka rinka azumi. Shine magana. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Cikin wanda ya sami ikon aure ya aure, domin shi aure shi yafi sa mutum ya rintsa idan shi, ba zai riƙa yawan kalle kalle ba, kuma shi yafi katangance mutum. Wanda ko bai sami ikon yin aure ba to sai yayi azumi. Azumi ɗin nan shi ma zai taimaka masa wajen nesantar ko rage masa gafin sha'awa, kamar yadda manzon Allah ya nuna cikin hadisi. A cikin aure akwai wahalhalu, amma kuma akwai lada mai tarin yawa. Dan yawanci abin da ke hana waɗansu aure ba wai dan ba su da halin yi ba ne ba, ba sa son ɗaukan kowane irin nauyi a cikin rayuwa. To wajen rashin ba sa son su ɗauki nauyi ɗin nan sai su ga gara su rinka yin fasikanci. Dan a cikin fasikanci babu responsibility da yawa, ba maganan biyan kuɗin haya, ba maganan cefane yau da gobe, ba maganan asibiti, a kin zo na zo ne. Waɗansu haka shaiɗan ke ƙawata musu. To amma wani lokacin kuɗin da za ka kashe a fasikanci ya fi wanda mai aure ke riƙe matarsa da shi. Sai Allah ya jarrabe ka da wannan, kuma ga zunubin sannan ga kashe kuɗi. To amma kaga abin da zaka kashewa matarka na kuɗi, kayan cefane da sutura da sauran bukatun gida, ladan da ke ciki ya fi ladan dukiyar da ka kashe wajen jihadi fi sabilillah, kamar yadda hadisi nuna cikin sahihi Muslim. To kaga akwai lada mai tarin yawa wajen ciyar da iyali, wanda gwauro baya da wannan falalar. Saboda haka ku daina jin tsoron aure, wanda kuma yake da ɗaya shi ma kada ji tsoron ta biyu. Kawai in dai baka da hali ne sai ka haƙura har ka samu. Dan Allah ce wala yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su da hali ba a ce ka yi shahada ba, Allah ya kawo, irin yadda Bahaushe ke yi. A'a, su yi haƙuri har Allah ya wadata su sai su. Wallahu a'lam.
A gaskiya muna so za mu tayi 11.